Abin da ya sa aka ci gaba da saka fim ɗin Labarina duk da mutuwar jaruma Fulani ta cikin shirin. Mamallakin shirin nan mai dogon zango na Labarina kuma mai kamfanin Saira Movies ɗin ma gaba ɗaya, wato Malam Aminu Saira, yana shan suka da zagi da aibatawa daga gurin mutane, har da masu tsinuwa da kutuntuma masa a shari'a a dalilin ci gaba da saka fim ɗin nasa na Labarina, duk kuma da mutuwar da aka yi ta ɗaya daga cikin jarumai a cikin fim ɗin, wato jaruma Jidda, wadda ake wa laƙabi da Fulani a cikin shirin.
Yanzu ƙasar nan ta tabbata sai da rayuwarka, sai da lafiyarka, sai da damarka ake yin komai da kai. Yanzu ka diba kamar darakta Aminu Saira, duk wata ni'ima da Allah ke mu dan adam a harkar shirin Labari Na ba abin da bai samu ba. Amma wai ɗaya daga cikin manyan jaruman shi mai taka babban muhimmiyar rawa, mai ɗaukar babban role irin Fulani, ta kwanta ta mutu a ranar Juma'a, ko kuma a ranar Juma'a aka nihe ta, kuma a ranar Juma'a ba ku ɗaga ƙafa ba ko na minti 10 sai da kuka haska shirin Labari Na. To me za ku samu a duniya? Yanzu ya tabbata kenan ma rayuwar mutum he ma komai he kana da shi za a ma, in ba ka dare ka zama aikin banza. Ya kamata kuma ƴan uwanta kara ko ba za ku je wurin zana'ida ta ba, amma ban ga mutum ko ƙwaya ɗaya ba a wurin zana'ida wannan matar. Amma kun je kun ci gaba shirin, kaga amfanin ta ya wuce. Amma ga yau Jota kusan shekara kusan wata 4 kenan da mutuwar shi, amma yanan matar shi an bata tikiti da 'ya'yanta da komai, ana tunawa da shi duk bayan lokaci. Albashi ma na shekara 4 za su dinga biyan iyalan shi saboda adalci, amma kunan ba adalci a rayuwa. Wato a gaskiya Aminu Saira, mu al'ummar jihar Neja ba ku mutunta mu ba, ba ku nuna mana karamci ba, kuma ba ku mana kara ba. Babu kuma mai rabawa ce ta raba ita, Ubangiji Allah ya jikanta. Ku kuma ku zauna a duniya ku ci gaba da haska shirin Labari Na. Ba damuwa, rayuwa ce.
Ƙorafin da wannan bawan Allah ya yi akan abin da ke faruwa, waɗanda suka irin wannan ƙorafin a kafafen sadarwa na zamani ba za su ƙirgu ba. Mutane da yawa suna ganin cewa Aminu Saira bai kyauta ba, bai kuma yi kara ba, musamman ma kuma ita wannan jaruma da ta rasu, wato jaruma Mai Jidda, wadda ake kira Fulani a cikin shirin, tana ɗaya daga cikin manyan jigajigan jarumai a cikin shirin na Labarina, wato tana cikin jarumai masu jan ragamar shirin na Labarina. To amma kuma akan wannan zargi da ake wa Aminu Saira, wata magana ta fito wadda ta sa soso da sabulu ta wanke Aminu Sairan daga zargin da mutane ke masa na cewa bai damu da mutuwar jarumar ba, harkar gabansa ce kawai a gabansa, neman kuɗinsa kawai ya sa a gaba da dai sauran maganganu irin waɗannan. Amma kafin nan ga wata wallafa da za mu karanto muku daga shafin Leadership Hausa, inda suka ce, yanzu yanzu 'yan Najeriya sun yi Allah wadai da Aminu Saira kan ci gaba da haska shirin Labarina ranar rasuwar jaruma. 'Yan Najeriya da dama, musamman masu kallon shirin Labarina, sun yi Allah wadai da daraktan shirin Malam Aminu Saira kan ci gaba da haska shirin a ranar da ɗaya daga cikin fitattun jaruman shirin Mai Jidda, wadda aka fi sani da Fulani, ta rasu. Wallafar dai ta Leadership Hausa, kamar yadda kuke gani, ta ci gaba da cewa masu kallon shirin sun bayyana takaicinsu da mamakinsu, inda suka ce ba su taɓa tunanin Aminu Saira zai aikata hakan ba, la'akari da irin muhimmancin da marigayiyar ke da shi a cikin shirin. Sun ce abin baƙin ciki ne a ce a ranar da aka rufe ta da ƙasa aka kuma saka shirin ba tare da dakatarwa ko hutun girmamawa domin yi mata addu'a ba. Wallafar ta ƙara da cewa wasu daga cikin masu sharhi a kafafen sada zumunta sun bayyana cewa matakin ya nuna rashin tausayi da rashin girmama gudunmuwar da marigayiyar ta bayar a masana'antar Kannywood, inda suka buƙaci daraktan shirin ya fito ya ba da bayani ko neman afuwar al'umma kan lamarin. A ƙarƙashin wannan wallafa, wasu sun bayyana ra'ayoyinsu wato gurin comment, za kuma mu karanto muku kaɗan daga abin da mutane ke faɗa. Wani mai suna G Bakayi Boy ya ce, Allah sarki abokina, duniya kenan. In kai ne yau, gobe fa ta waye?" Muktar Sa'id ya ce, "Abin da ya babu daɗi gaskiya." Muhammad Aminu Muhammad ya ce, "Allah ya kyauta." Shi kuwa H Tawaru kutuntuma ashir yayi cikin fushi, inda ya ce, "Dan kut uba, ai babu uzuri a kansa, kawai son zuciya ne da son duniya, kuma haka zai mutu ya barta." Abdulmajid Zubairu ya ce, "Dama wa'azi ne yake, kasuwanci ne, ya nemi kuɗinsa kawai."
Wani kuma mai suna Honestly ya ce, to su 'yan fim duniya suke nema, kuma ita suka saka a gaba.
Amma Malam Aminu Saira, magana ta domin Allah, magana ta gaskiya da gaskiya, abinda ka yi baka kyauta ba ko kaɗan. Dole sai mun gaya ma gaskiya. Shi fa rai guda ɗaya ne, idan har ka rasa shi ya tafi kenan, har abada ba zai dawo ba. Su kuma kuɗi a nan gidan duniya, idan ka rasa su yau, gobe Allah zai iya baka wasu. To a wannan ɓangaren ka nuna mana kai babu ruwanka da ran mutum, kawai kuɗinka ka sa gaba, business ɗinka ka sa gaba. Ba ka da wani dalili ko hujjan da a yau Allah ya ɗauki ran Fulani, gobe kuma wai ka haska fim ɗin Labarina. Haba Malam Aminu Saira, me kake nema a gidan duniyan nan da Allah bai baka ba na walwala da jin daɗi na rana ɗaya kawai da zaka kawar da kai ka nuna alhini, ka nuna kai ma mutuwan nan ta taɓa ka, kakka haska fim ɗin nan, amma sai da ka haska shi? Wallahi baka kyauta ba.
To a halin yanzu dai fitaccen ɗan jarida mai zaman kansa kuma ɗaya daga cikin masu tallata shirin Labarina a kafafen sadarwa na zamani, wato Ahmad Nagudu, ya yi cikakken bayani kuma a taƙaice akan abin da ya sa Aminu Saira ya ci gaba da haska fim ɗin Labarina duk da mutuwar da aka yi ta jarumar cikin shirin, wato Mai Jidda, wanda ake kira Fulani a cikin shirin.
Idan za ka kalli batun mutuwa a matsayin ba a tausaya ba, Aminu Saira shine mutum na farko da kananta Hafiz ya kira a waya suka yi magana da shi, ya fara sanar masa, kuma shi ne ya fara wallafa abun. Ko a jaruman Kannywood ka duba duk wani jarumin da ya kwana ya tashi, ba kowa ne ya wallafa wannan labarin akan akawun ɗinsa ba. Mu ɗin ne dai 'yan cikin gida da muke tare da ita da aka yi project ɗin. So in ka kalli batun maganar mutuwa na ita Fulani, wadda ni very close nake da ita sosai, har ma da malam ɗin gaba ɗaya. So babu maganan ba a nuna sympathy ba ne, babu maganan ba a nuna tausayawa ba ne, babu maganar cewar bai kamata da a yi kaza ba. Idan ka kalli batun cewar an haska shirin Labari Na, shirin Labari Na an ɗora shi ta ranar Laraba da daddare. An yi scheduling ɗinsa, akwai talallaka na mutane, alƙawura da aka yi da mutane tsakanin ka kai da su da contract da kuka yi yarjejeniya da su na TV. Kuma dama tun kamun ranar ake tura shi daga Ingila, ake airing ɗin na Saira Movies TV, ba daga Najeriya ba. So an riga da an tura wa wanda yake airing, ya riga da ya scheduling ɗinsa ya saka shi. Duk wata hanya da kake tunani da za a iya kaucewa, an yi tunanin ma a sauke content ɗin a saka ta'aziyyar ta a ciki a farko a ɗora, an ga abin kwata-kwata ba zai yiwu ba. Na YouTube already an riga da an ɗora shi, kawai time yake jira. Yanda kuke ganin kun damun nan, haka Aminu Saira ya damu, haka hankalin shi ya tashi, haka kuma duk yanda zai yi tunanin wallahi a dakatar da wannan shirin, an yi duka abin, kawai an ga no way ne. A yi like in a die minute, a ce daga ranar Alhamis nan zuwa Juma'a, a ce za a iya misali kamar dakatar da shirin. So client ɗin fiye da mutum 25 da suke ba da talallaka da ake sawa, kowa a kira shi a yi convincing ɗinsa, wallahi wani ba zai fahimta ba, wani ba zai gane ba. Ka gane? Kai tsaye a ce an bi su ɗaya bayan ɗaya individually, an kira kowa an ba shi wannan haƙurin, sai abin ya zama ya zo akan gaba ne, gaba kura baya sai yaki. Duk wanda aka yi a ciki zai iya zama na laifi ne a wajen mutane gaba ɗaya. Ka gane karatun? So ba magana Aminu Saira wallahi bai damu bane ba. Magana ɗazu mun yi waya da shi ya kai na awa 1, ina nan Kwanta Gora, kusan awa 1 muka yi da shi muna waya muna tattauna akan wannan maganar. So ba magana Aminu Saira gaskiyar magana wai bai nuna damuwarsa ba ko kuma ya nuna rashin tausayawa a matsayin ta wanda ta rasu, ba haka bane. Shirin Labari Na an kammala shi da Jidda tun kusan wata 4 da suka wuce ko ma fiye. Tun daga wannan lokacin ni kaina ina jin sau ɗaya na sake ganin ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ni dai da farko sunana Faisal Munir Ismail Ambura na cikin shirin fim ɗin Labari Na. Da farko zan miƙa saƙon ta'aziyya ta ga 'yan uwa da iyaye a gun Hajiya Hauwa'u, mata ga sarkin Gabas Fulani ta shirin fim ɗin Labari Na. Allah Ubangiji ya jiƙanta, Allah ya sa ta huta, Allah Ubangiji ka sa aljanna makomarta. Mun yi rashi, mun yi rashi, tabbas mun yi rashi. Wannan baiwa Allah mutuniya ce ta kirki, mutuniyar kirki, ba ta da matsala, ba ta da matsala. Gashi tana da kyakkyawan alaka da mutane, kowa nata ne wallahi tallahi. Kai, Allah ka jikanta, Allah ka sa ta huta.
Allah sarki rayuwa, tabbas komai ya farko zai yi ƙarshe, haka Allah ya tsara. Bari ku ji farkon yadda marigayiya jaruma Mai Jidda, wato Fulani a cikin shirin Labarina, ta faɗi yadda aka yi ma ta tsinci kanta a cikin masana'antar Kannywood.
Ya samu babana lokacin mamana ta rasu.
Ga ƙanina kuma ni ce babba. Na zo na same shi, kin san abu da ƙuruciya. Ana haɗa kaya fa na aika gidan su Firdausi aje min. Kawai sai na zo na ce, "Daddy, zan je fim." Ya kalle ni ya ce, "Miji da idan kika tafi ƙannen ki fa?" Sai na kira Firdausi na ce a damun da kayana. Sai na fasa. To bayan na yi aure ne mun rabu da mijina. Abu dai da yake Allah ya rubuta.
Akwai kuma
To shi ne kawai sai na gaya babana, ya ce mun ya yarda da ni kuma in ci gaba da riƙe mutunci na. Yawwa.